أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Yau muna 15 daidai ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 27 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2021. Muna nan dai alhamdulillahi a suratu Ra'ad, za mu tashi aya ta 30 daidai insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Kazalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alaihim alladhi awhayna ilaik wa hum yakfuruna birrahman. Mana ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda muka kissanta maka kissoshin annabawan da suka gabace ka, da iri yanda suka yi gwagwarmaya da mutanensu da al'ummansu, yanda waɗansu suka kafurce musu, waɗansu suka yi imani da su, waɗansu suka yaƙe su, suka yi faɗa da su, suka yi ta takalansu, suka yi ta musu zagon ƙasa da makirci da sharri da kaidi da kutungwila daban-daban daban-daban, da fito na fito da annabawan Allah. To kai ma ya Muhammadu ga kanan kazalika arsalnaka fi ummatin, kai ma ga kanan mun aiko ka cikin naka al'umman Larabawa. Saboda haka mun baka abin da ya faru da annabawan farko don kai ma ka zauna da shirin tinkara da fuskantar irin challenges da ƙalubale da za ka gamu da shi cikin al'ummanka. Kar ka ɗauka ba a gaya maka ba. An kissanta maka kissan annabawa da manzanni daban-daban daban-daban Da suka gabace ka duk kaji komai. To kai ma ga kanan an aiko ka cikin mutanenka, sai ka yi shirin wato taron abin da za ka gani daga gare su, kuma kar ka ɗauka ba za su takale ka ba, kar ka ɗauka ba za su maka zagon ƙasa da kutun gwila ba. Ga kanan fi ummatin, cikin al'umma wanda su ma al'umman kaɗin qad khalat min qabliha umamun, su ma akwai al'ummomi daban-daban daban da suka gabace su. Su ma al'ummanka ita ce al'umman ƙarshe, al'ummomi daban. To saƙo ne na Allah. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an kissanta masa kissan annabawa ‘yan uwansa da manzanni ‘yan uwansa da suka shuɗe, da irin yadda suka sha gwagwarmaya da takala daga al'ummansu, ya zamanto wa Annabi darasi shi ma. Gashi nan an aiko shi zai bi irin tafarkin da magabatansa annaba da manzanni suka bi. Su ma al'umman Annabi ɗin, su ma Allah yana jan kunnensu, yana faɗakar da su. Kuma fa ku tuna al'ummomi ire-irenku da yawa sun shuɗe, wanda suka nemi zama lafiya da annabawansu sun zauna lafiya, wanda suka ƙi zama lafiya da annabawansu, to kuma kun ji yadda muka halakar da su. Mun halakar da Adawa, mun halakar da Samudawa, mun halakar da mutanen Annabi Lut, mun halakar da mutanen Annabi Shu'aib, mun halakar da mutanen Annabi Nuh, mun halakar da mutanen Annabi Hud, mun halakar da mutanen Annabi Saleh, mun halakar da al'ummomi daban-daban. Idan ku yanzu ɗin nan kuka ce za ku takali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ku yi fito na fito da shi, za ku yi tsaurin kai da taurin kai, to al'ummomin da muka halakar tu zamanto muku wa'azi. Kai ma ya Muhammad, duk abin da za ka gamu da shi, to mun kissanta maka kissan annabawan da suka gabace ka. Kowanne ya samu darasi, ya yi learning lesson daga waɗanda suka gabace shi. Ka ya Muhammad, ka koyi darasi daga waɗanda suka gabace ka, annaba da manzanni. Ku kuma al'umman Annabi kafirai, ku ma ku koyi darasi daga al'ummomi kafirai na annabawan da suka gabace ku. Idan kuka ce za ku taɓa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za ku yi fito na fito da shi, to mun halakar da al'umma da suka gabace ku masu irin ɗabi'unku da halayenku. Saboda haka kowa ya koyi darasi daga magabata. Ina fata an gane ko? Saboda haka ya Muhammad, abunda muka aiko ka da shi zuwa ga al'ummanka shine litatluwa alaihim, ka riƙa karanta musu allazi auhaina ilaika, wannan littafi na Alƙur'anin da muka yi maka wahayin shi. Aikinka ka riƙa karanta musu, kana fassara musu ayoyin, kana sharhi, kana bayanin abin da ayoyin suke kunshe da shi na halal da na haram, da na hani da na umurni, ku yi ku bari. Abinda muka aiko ka ka musu kenan ya Muhammad. Ba mu aiko ka kai musu wani abu ba banda wannan isar da saƙon Allah. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi kawai, wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Abunda aka aiko Annabi sallallahu ya karanta musu ayoyin Allah. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. An addu'an da Annabi Ibrahim yayi lokacin da ya gina Ka'aba kenan. Saboda haka saƙon Annabi ya karanta ayoyi, ya bayyana abin da Allah ya haramta, ya bayyana mutane abin da Allah ya halatta musu, ya bayyana musu abin da Allah ya hane su da abin da Allah ya nema su aiwatar masa. Wannan shine mission, shine saƙon da aka turo annabawa da su kawai. Litatluwa alaihimul ladhi auhayna ilaik, shine abin da muka yi maka wahayi a gare shi, shine Alkur'ani. Saboda haka duk abin da suke nema a wajenka wanda ba wannan ba, ba naka ba ne.
Ballantana su riƙa nema a musu kaza, a saukar musu da kaza, a musu kaza, wannan duk ba naka ba ne. Naka ya Muhammad ka karanta musu Qur'ani, ka fassara musu, ka isar musu da saƙon Allah. Amma duk da haka Allah da ya musu wannan rahaman, Allah da ya tausaya musu ya aiko musu da manzan nan, maimako su karɓi manzan nan hannu bibbiyu su yi imani da shi, domin annabi ya zo musu da hudan da nuran, ya zo musu da haske, ya zo musu da shiriya. Baiwa ce. Allah ce laqad manna Allah, Allah ya yi baiwa ga al'umman nan da ya aiko musu Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Allah mai wannan rahaman da ya turo musu annabi sallallahu ya zamanto ma mutane rahamatan lil alamin, Qur'ani ne ya zamanto rahama a gare su, sai suka butulce, suka juya baya. Wahum yakfuruna birrahman, sai ga su suna kafurcewa Allah mai wannan rahaman, mai wannan rahaman da ya turo musu Qur'ani ya zamo musu rahama, ya turo musu annabi ya zamanto musu rahama, ya saukar musu da alkur'ani ya zamanto musu rahama, shi ma Allah ɗin mai rahama ne, sai suka juya wa wannan rahama ta Allah baya gaba ɗayanta. Kafurai kenan suka fara sa'unsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fara ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fara fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce dole ba za su bi manzon Allah ba. To tunda sun ƙi, kul ka gaya musu ya Muhammad, ga saƙona ni Allah, ka gaya musu ya Muhammad, tunda sun ƙi su yi imani da Allah, su kaɗaita Allah, su bi shi, to ni huwa rabbi, ni Allah nan da suka kafurcewa, Allah nan da suka juya wa baya, Allah nan mai rahama da suka yi wa butulci, to ni Muhammadu ina nan a matsayina na cewa Allah nan shine abin bautana. Qul huwa rabbi la ilaha illa huwa, babu wani abin bauta da gaskiya sai shi, shi nake so, shi zan bautawa, a kan shi nake, shi wannan Allah ɗin. Saboda haka tawakkaltu alaihi, tawakkaltu ga wannan Allah na dogara, da shi na dogara. Wa ilaihi matab, duk makircin da za ku mun, duk kutungula da za ku mun, duk yaƙi da zagon ƙasa da za ku mun, ni dai na dogara ga wannan Allahn da ya aiko ni zuwa gare ku. Shi ne gatana, shi ne ƙarfina, shi ne majibincin al'amurana. Wa ilaihi matab, kuma shi ne mai tuban mun, shi ne wanda zai yafe mun, shi ne wanda na dogara da shi, wanda na riƙe. Saboda haka kamar annabi ya nuna tun da kun kafircewa Allah, to ni shi na riƙe. Saboda haka ku je lakum dinukum waliya din, ku je can ku yi naku addinin, ni kuma un yi nawa. Ina fata an gane ko? To su kullum suna neman wai Allah ya saukar musu da wani littafi banda wannan alkur'ani, Allah ya saukar musu da wani littafi banda wannan alkur'ani. Allah ya ce walau anna qur'anan suyirat bihil jibal, da za a ce wannan alkur'anin da aka saukar musu, ko a saukar musu da wani littafi wanda littafin nan da za a karanta musu, da za a karanta shi wa duwatsu na duniyan nan gaba ɗaya, duwatsun za su tafi su ga mu'ujiza a gabansu. A karanta ƙur'anin ga tsaunuka da duwatsun da suke duniyan nan duk su ga duwatsun sun tashi sun tafi. Au qutti'at bihil ardu, ko a saukar ko ƙur'anin nan da za a zo musu da shi, da za a karanta shi ƙasa ta daddare ta faffashe saboda ƙarfinsa su gani da idonsu. Au kullima bihil mauta, ko ƙur'anin nan a karanta shi wa mamata su tashi bayan sun mutu. Ba ƙarshen sun ga mu'ujiza ba kenan? Allah Maɗaukakin sarki ce ba za su yi imani ba, wallahi ba za su yi imani ba. Saboda haka kafa hujja da cewa ai don ba a saukar musu da mu'ujiza ba ne shi yasa suka ƙi yin imani da annabi, Allah ce ƙarya suke yi. Kafircin na nan ba za su yi imani ba, ko da alƙur'anin nan an tafiyar da duwatsu ta dalilin shi, an daddare ƙasa ta daddare ta dalilin shi, kuma mamata sun tashi, an karanta shi wa mamata wanda suka mutu sun tashi gaba ɗaya sun tabbatar da alƙur'anin cewa daga Allah ne. Allah ce ba zai taɓa ƙara musu, ba zai taɓa sa su yi imani ba.
Walau fatahna alaihim baban minas sama'i fazallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Allah ce kafiran nan da kuke gani, wallahi da za mu buɗe ƙofofin sama haka, mu ɗauke su daga ƙasa ɗin nan, a tashi da su a shiga sama ta ɗaya, a shiga sama ta biyu, a je a nuna musu wutan jahannama ga su su ganta da idonsu, a nauna musu aljanna ga ta su ganta da idonsu, sannan a daɗa juyowa da su saman ta buɗe a sauko da su ƙasa. Allah ya ce wallahi ba za su yi imani ba. Fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna. Da sun ce wallahi rufa ido aka mana, ƙarya ne, mu dai wani abu aka nuna mana haka kawai kamar wuta kawai aka ce mana wai wuta ne. Da za su ce rufa ido aka musu, ba gaskiya ba ne, ba reality ba ne. Kai ƙarshen ta masu ce wallahi sihiri aka mana, ba ma cikin hayacinmu ba ne ma, mu ba musamman an je wata sama an nuna mana wata wutan jahannama ba, mu sihiri aka mana, an sihirce mu, an ɓadda hankalinmu. Yadda za ka ga kamar masu wasan abunan daba nan su sa kusa a ta hanci su fidda shi ta ƙeya. Suka ce mu irin wannan aka mana, mun san kawai ba gaskiya ba ne. To Allah ya ce ƙarshen ta kenan a buɗe sama a kai su su ga wutan jahannama su dawo, ba za su yi imani ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ƙur'anin nan wai shine wai wannan ne ba sa so, wai bai musu ba, a saukar musu da nasu special. Me Allah ya sifanta ƙur'anin a cikin suratul Baqara? Yace thumma tawallaitum min ba'di dhalika afaqulna dribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun thumma qasad qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu min khashyati Allah wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wannan Qur'ani yanda ake ganin shi ijji Allah suke rena shi wai bai musu ba, da duwatsu muka saukar musu da wannan alkur'anin, Allah Maɗaukakin sarki ce da dutsen nan sun fatattake sun daddare gaba ɗayansu. Waɗannan misalan muna buga su ne in ji Allah domin mutane su zamanto masu tunani. Ina fata an gane ko? Amma wai ɗan adam wai shi ya rena shi, wai shi a saukar masa da wani daban, kafiri kenan. Shi fa sai yanda yake so yake so Allah ya mai, ba yanda Allah yake so. Wane ne bawa, wane ne masta, oho. Haka kafiri yake, shi zaɓa yake yi. Shiga aljanna ma sai ya yi taƙama, ya zaɓi ta hanyar da yake so ya shige ta, ba ta hanyar shi wanda yake so ya sanya su a cikinta ba. Subhanallah, Allah ubangi ya rufa mana asiri. Allah ya ce afalam yai asil ladhina amanu, yai as a nan ay yatabayyan, shin bai bayyana ga waɗanda suka yi imani ba ne? Ku duba kafiran nan yadda aka yi, aka buga, aka buga sun ƙi, sai kafa wata hujja da bata da ƙarfi, wai ai don ba a saukar mana da mu'ujiza ba ne, da annabi ya mana abin da muka nema da mu yi imani. Allah ya ce ba za a yin ba, ba za a yin ba. Ina fata an gane ko? Shin bai bayyana ga waɗanda suka yi imani ba ne mabiya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya sha'ullahu, da Allah ya ga dama lahadan nasa jami'an, da ya shiryar da mutane gaba ɗaya, da babu kafiri, da ba mai takalan kama har ma a yi faɗan addini babu, da ba mai takalan ka ba, da Allah ya ga dama da ya shiryar da mutane gaba ɗaya. Amma ba zai yiwu hakan ba, ba zai yiwu hakan ba. A yi a bar wutan jahannama haka ta zauna haka ita, dole tana da rabo, tana da abun da za ta ci. Ina fata an gane ko? Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce shiryan mutane gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Duk yanda ka kira wani ka nuna masa ayoyi ba zai imani ba. Kai wani madalilin gabanka da shi ma kana nuna mai tauhidi ne da aƙida. Wani gaban shi ma da kai haka kawai ya ji kawai kai ahalus sunna ne, Gaban wani da kai ma kawai ya ganka wai kai ma musulmi ne kawai, kai kana bauta wa Allah. He ka ga shine gaban. Yanzu da za a ga sunanka a wani go, a ga alaman na musulmi ne, ba tun ba a ganka ma ba, sai a ma zagon ƙasa ko a cire sunanka kawai saboda kana biyarin sunan musulmi, saboda kai ka yi imani da Allah, ka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabi, Qur'ani shine littafinka. Haka za ka tarar da su. To wala yazalu alladhina kafaru, babu shakka waɗanda suka kafurce wa Allah nan, suka juya masa baya, suke yaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke faɗa da addinin musuluncin nan, suke masa zagon ƙasa, ba za su gushe ba, in ji Allah. Tusibuhum bima sana'u qari'atun, wato ba za su gushe ba, kullum musiba da bala'i daban-daban daban da jafa'i yana saukan musu, zai riƙa saukan musu. Kullum suna cikin musiba, kullum suna cikin bala'i, kullum suna cikin cututtuka. Aw tahullu qariban min darihim, ko kuma in wancan musiban bata saukan musu ba, ko kai ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahullu qariban min darihim, ko ka haɗa runduna na mujahidun, na mayaka, ku zo ku sauka dab da gidajensu, ku musu ƙawanya. In ba su mutu ta hanyar musiba ta Allah ba, za su mutu ta hanyar jihadi da yaƙi da za a yi da su. Dole ɗan biyu zai faru: a sassare su, a sossoke su, a harbe su. Ka zo ka sauka da runduna a kusa da gidajensu, ka yi kamfin a gidajensu, hatta ya atiya wa'adullah, har alkawarin Allah ya tabbata a kansu. Alkawarin Allah shine mai a kakkashe su, a harbe su, a sassare su, sannan wanda suka tsira kuma a kama su a matsayin bayi, a kama 'ya'yansu da yaransu da matansu a matsayin bayi, a ci dukiyoyinsu a matsayin ganima. Shine wa'adullah, alkawarin Allah da wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Haƙƙi ne a wajen Allah ya taimaka wa musulmi akan kafirai, ko ba daɗe ko ba jima, hatta ya adiya wa'adullah, sai alkawarin Allah ya tabbata, shine na ɗaukakan musulunci akan kafurci. Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya taɓa saba alkawarinsa. Alkawarinsa na bawa musulmai rinjaye, alkawarinsa na bawa musulmai nasara, da kuma karya kafirai da karya lagonsu da kaskanta mushrikai. Wannan alkawari ne na Allah subhanahu ta'ala, ko ba daɗe ko ba jima sai ya tabbata, ko ba daɗe ko ba jima sai ya tabbata. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Na'am.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin rarrashi, yana rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana tausasa shi. Ya ce, ya Muhammad, duk abin da kake gamuwa da shi na taƙala daga kafirai da izgili, su kira ka majnun. Wani sa'i manzo Allah in yayi wa'azi su ce innaka la majnun, kai mahaukaci ne, baka san ma abin da kake faɗa ba. Subhanallah, ka duba ko kai ne a yanzu yanda kake, ka je ka yi magana a wani gu, mutum ya tashi ce kai mahaukaci, kai mahaukaci ne, tafi can da Allah. Don girman zatin Allah, ya za ka ji? Za ka ji an ci zarafinka, an ci mutuncinka. Ballantana a kalli fiyayyen halitta irin annabi, kuma wahayin Allah ya karanta, ƙur'anin Allah ya karanta, kuma ya kira su ne zuwa ga shiriya da tsira da kuɓuta daga azaba. Amma in ya gama su ce masa mahaukaci kawai, ko su ce masa mai sihiri kawai. Kai mai sihiri ne, kana sihirtan. Wai duk waɗanda suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ta hanyar annabi ne ya sihirce su, ya sace hankalinsu, kai suke bin shi. Ko su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai boka, wai shi boka ne. Ko su ce masa menene, sha'irin mawaƙi. Da izgili dai da cin zarafi da cin mutunci kala-kala.
Abunda ni in an mun ko kai in an maka yanzu zaka ce wallahi ka bar ma koyarwa a makaranta. Haka zaka gani. Ko ka ce ka bar makarantarwa a masallaci, da za ka zo wani masallaci kana koyarwa, cikin ɗalibai wani ya tashi ya gaggaya ma irin wannan, wallahi za ka ce ka daina koyarwa a masallacin. In ma da'awa kake, ka ce ka bari, kowa ma ya mutu ya shiga wutan. Aje kobo kuke bani, wani abu kuke bani, mutane marasa mutunci. Ana wa'azi don an ce kawai ka zo ga hanyar tsira. To irin wannan abun da ake yi wa annabawa shi ya tunzura Annabi Yunus ko alaihi salam, ya ce ya ma bar wa'azin, ya ma bar wa'azin, a je a mutu kawai, su je su shiga ma wutan. Ya shiga jirgin ruwa zai koma, da yake Allah ne ya bashi wannan nauyin ya musu, sai ya ce ya bari ba da izinin Allah ba. Shine Allah ya jarrabe shi a cikin jirgin ruwan nan, kifi ya haɗiye shi. Ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim. Ya Allah, na gano kuskure na, na gano kuskure. Nan take ya ga sakamakon Allah. Amma sai ya gano kuskuren da ya yi, an tura shi aikin wa'azi don an ɓata mai rai, ya ce ya bari ba da izinin wanda ya sa shi ba. Annabin Allah ne fa. Kana iya Allah ya ce a yi abu ka ƙi, nan take kana zuwa gida ka ga sakamako. Shi fa wannan a cikin teku fa aka tura shi cikin ruwa, cikin teku, wai an yi ƙuri'a ta faɗa kan shi. Sannan yana faɗuwa a tekun nan kuma kifi ya haɗiye shi. Mutuwa kan mutuwa kenan, a bar shi ma a ruwan ma kawai ma ya isa. Sannan kuma kifi ya haɗiye shi. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Nan take da ya shiga bala'i, dama mumini da ya ga bala'i ya same shi ko wani abu, sai ya tuna yau me yayi wa Allah ne. Wallahi in ka ga wani abu ya same ka, abinda za ka yi gaggawan tunani, yau mai kai wa Allah ko jiya ko shekaran jiya. In ka san akwai inda ka taɓo Allah, kawai ka ce sakamakon ka gani yanzu. Kuma ka gode wa Allah da yake ba a barka he ka je a sa ka a wuta ba. To dama muminin kirki, musulmai nagari, idan ya aikata wani laifi ko wani kuskure ya ga azaba, zakarullah, tuni sai ya tuna ta inda ya taɓo Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. Shi yasa ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A take ya koma ma Allah subhanahu ta'ala, domin ya san ba mai fidda shi daga wannan bala'in, daga wannan wahalan, daga wannan azaban sai Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ai la ahada, babu wanda yake gafarta zunubai sai Allah. Ina fata an gane ko? To shine laqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika. To iri yanda ake takalan annabawan nan, shi yasa Allah yake saukar da aya lokaci bayan lokaci, yana rarrashin su, yana daddana zukatansu, yana lallaba annabawan, yana rarrashin su. Shi yasa ya ce Allah a nan ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, irin izgili da kake gamuwa da shi da takala da yanda suke faɗa maka, ka yi haƙuri. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, duk manzanni da suka gabace ka sun gamu da irin wannan, sun gamu da irin wannan takalan. An takale su, waɗansu ma an kashe su fa. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Duk lokacin da waɗansu annaba suka zo al'ummansu da wani abu, waɗansu al'ummomin sai su ƙaryata manzannin, wai ma sun ɗan raga musu kenan, su ce maƙaryaci, wai sun ma ɗan daraja su kenan. Waɗansu kuma fariƙan taktulun, a kashe su ma. Akwai annaba da yawa da aka kashe, domin Allah ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. Akwai annaba manzanni da yawa da Allah bai ba mu ma tarihin su ba, amma ya tabbatar mana an kakkashe waɗansu, an kakkashe waɗansu. To ya Muhammad, ka yi haƙuri. Irin abun da kake fuskanta daga mutanenka, magabatanka annaba duk sun gamu da shi. Ina fata an gane ko? Na'am. Walaqad bi rusulin min qabl fa amlaytu lil ladhina kafaru, sai na jinkirta ma waɗanda suka kafurta ɗin, su zagi annabi yau, gobe su jage shi, gata su ci mai mutunci, jibi su mai wannan, su mai wannan. Allah yana jinkirta musu har aka kai matsayin da suke gani ba sa fataɓuwa.
Ba sa taɓuwa. Suna ta alfahari. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa menene a cikin suratu at-tatfif? Yana cewa wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhakun ala al-ara'iki hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Idan suka ci mutuncin annabi, suka ci mutuncin sahabai, suka ci mutuncin addini, in suka koma gida, wa idan qalabu ila ahlihim in qalabu fakihin, suna alfahari, yau mun ci mutuncin annabi kalau ba abin da ya same mu. Ba yana cewa Allahn shi zai mai kaza ba, yau mun ci zarafin shi, mun mai kaza, mun mai kaza, mun ma wulaƙanta musulmai, mun wulaƙanta su, suna sallah, mun musu kaza, mun kashe su wane ma. Allah ce duk da haka fa amlaitu lillazina kafaru, ina ɗan jinkirta musu, ina jinkirta musu, ina jinkirta musu, ina jinkirta musu. Daga baya fa summa akhastuhum, Allah ce kawai sai na halakar da su. Ko Allah ya kama su ta hanyar yaƙi, yaƙe-yaƙe da ake zuwa. Allah ya kama waɗansu a yaƙin Badar, ya kama waɗansu a yaƙin Uhud, ya kama waɗansu a yaƙin Ahzab, ya kama waɗansu a Hunain, gashi nan gashi nan Allah ya riƙa kama su ɗaɗɗaya a wajen yaƙi. Sai an je yaƙi sai kaga waɗansu daga cikinsu ba su dawo ba, an gama da su. Allah ce irin kamun da na riƙa musu kenan. Summa akhastuhum fa kaifa kana iqab. Allah ce ku tambaye su ya uquba ta take, ku je ku tambaye su, ku tambaye su ya kamu na yake, ya raɗaɗin uquba na yake, ya zafin uquba na yake, in ji Allah subhanahu wata'ala. To haka Allah yake wa dukkan wani mai saɓo. Wani sa'i mutum zai saɓi Allah, Allah ya jinkirta masa, ya saɓi Allah, Allah jinkirta masa, yana jinkirta masa, yana zalunci, yana ta'addanci, yana cutan mutane, jinkirta masa da saurara masa da Allah yake yi ɗin nan, ko ya tuba, ko ya tuba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayanku ya yi aikin alkhairi, ya himmatu, ya yunkura zai aikata alkhairi, kuma bai samu daman aikatawa ba, sai a rubuta masa lada ɗaya na niyan ya yi niyan yi, amma Allah bai bashi iko ba. Ina fata an gane. Yanzu misali wani ya zo nan yana bara, jama'a taimaka mun, ina da kaza, ina da buƙata kaza kaza, kana da kuɗi a nan, sai ka ƙirga, ka ƙirga, ka riƙe abunka, ka zagaya ta ƙofan nan ka fita, kana so ka miƙa mai, ka neme shi sama da ƙasa baka gan shi ba. Ka ce ina bayan Allah nan da ya tsaya, aka ce ai ya taka ya tafi, aka neme shi. Allah zai baka ladan yunkurin bashi wannan sadakan da kai, Allah zai baka lada. Idan kuma har ka bashi din, kowane hasana bi asharati amthaliha, bi ashri amthaliha, kowane aikin lada guda ɗaya za a rubuta maka 10. In ka yi yunkurin yi kuma har ka yi shi ɗin, lada 10. In kuma ka yi yunkurin yi baka samu daman yin ba, lada ɗaya. Amma zunubi fa, wa man hamma bi sayyi'atin, wanda yayi yunkurin aikata mummunan abu bai samu daman aiwatarwa ba, ya bari saboda tsoron Allah ko ya tuna wata aya, sai Allah ce a bashi lada ɗaya, a bashi lada ɗaya. Idan yayi yunkuri zai aikata kuma ya aikata ɗin, nan sai a ce a jinkirta masa ko zai tuba, kar a rubuta masa. Mala'ika mai rubuta sharri da zunubi har ya yunkura zai rubuta, sai na hannun daman shi ya hana shi, ce bari ko kuma zai tuba, a ƙara ba shi chance. A jinkirta, a jinkirta, a na uku zai rubuta ya ce a'a bari. Idan aka ga an ɗaga ma ƙafa har sau uku baka tuba ba, sai na dama ɗin ya ce wa mala'ika mai rubuta zunubai na hannun hagu rubuta mai guda ɗaya, ba wai 10 ba yanda aka rubuta ma na alkhairi 10, a ce a rubuta masa ɗaya. Wannan yana daga cikin rahaman Allah subhanahu wata'ala, yana daga cikin rahaman Allah subhanahu wata'ala. To Allah ya ce na jinkirta musu ko za su tuba su daina, suka ƙi. Thumma akhastuhum, daga baya dai na ga waɗannan ba masu tuba ba ne, Allah ya gama da su. Fa kaifa kana iqab, ya uquba ta take da ta zo, ku je ku tambaye su, ku je ku duba tarihi inda da suka rayu.
Ku je ku gani yanda aka fata-fata da garin, fata-fata da garin. Har yau manzo Allah ya ce idan za ku wuce garuruwan da aka halakar da mutane, kada ku wuce ba ce kuna sauri kuma kuna masu sunkuyar da kai. Har yau ba a shan ruwan waɗansu rijiyoyin da da suke wannan wajen inda aka halakar da al'umma, ba a shan ruwan wajen. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am.
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن سبيل ومن يضلل الله
Wasuddu
بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن
anis.
السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana buga misali ne a nan, ya ce afa man huwa ƙa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Shin wanda yake tsaye wajen biya ma dukkan wani mai rai bukatunsa da duk abin da wani rai yake buƙata, ni Allah ni ne alhayyul qayyum, ni ne rayayye wanda yake tsayayye akan biyan bukatun dukkan bayina. Duk mai son wani abu wajen Allah yake komawa, kuma Allah ne ke biya ma kowa bukatansa. Tun ran da Allah ya halicci sammai da ƙasai har yau duk wata halitta da ka sani ci take tana sha ta ƙoshi, kuma wannan bai ragi taskokin Allah da komai ba. Ba a taɓa cewa wani abin hannun Allah ya ƙare ba. Ba abinci ya ƙare a hannun Allah, ba abin da kifaye da ƙwari da dabbobi da mutane da duk wata halitta, duk wata halitta ta Allah zaka ga Allah ne ke bata dukkan abin da take buƙata, ya biya mata buƙata, ya bata numfashi, ya bata iska, ya saukar mata da ruwan sama. Koma da komai mabukacin al'amuranta gaba ɗaya shine Allah. Hatta mu mutane Allah ya ce ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Hatta loman tuwo da zaka ci Allah ya ce kar ka nema a hannun wani, ka neme ta a wajena. Loman tuwo, ƙwayan shinkafan da zaka ci ka dafa, Allah ce kada ka neme ta a hannun wani, ka neme ta a wajena, ni Allah zan baka. Ya ce ya ibadi kullukum arin, dukkan ku bayina a tsirara kuke, illa man kasautuhu fastaksuni aksukum, sai wanda na tufatar da shi ku nemi tufafi. Hatta yadin da za ka je ka yanka a kasuwa tela ya ɗinka maka ka sa wa ‘ya'yanka, ka sa ma iyalanka, Allah ce kar ka neme shi gun wani. Fastaksuni, ku nemi tufanku a wajena zan baku. Loman tuwo da za ka ci ka ciyar da iyalinka da ‘ya'yanka da iyayenka da duk wani naka, Allah ce ka neme shi a wajena zan ciyar da ku, in ji Allah. Alladhi yut'im wa la yut'am, shine mai ciyarwa wanda ba a ciyar da shi. To Allah ya ce ni ne, ni da na tsaya nike jibintan al'amuran dukkan bayina da cinsu da shansu da suturansu da komai nasu, ni nike tsaye. Kwa haɗa ni da masu, kwa haɗa ni da gumaka? Ya dace a haɗa ni da gumaka, in ji Allah? A kawo gunki a ajiye shi a gashiwa ya ciyar. A kawo gumakan da suke bautawa a matsayin allolin nasu, mutum ɗaya a nuna wanda gunki ya ba shi riga.
Wanda gunki ya bashi loman tuwo, wanda gunki ne halitta mai iskan da yake sheƙa. Yanzu tsayayye a wajen biya wa bayinsa buƙata da wanda baya biya musu bukatan komai, yanzu ya dace a haɗa su? Shine tambaya da Allah yake kenan. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Shine Allah ce to kawai wa ja'alu lillahi shuraka'a, sun sanya wa Allah abokan tarayya, wai su ma alloli ne. Allah ce kul sammuhum, ku kira mu sunansu one by one allolin naku, ku kira Allah kaza, ku zana, ku ce ga abin da ya yi muku, wanda ni Allah da irin wanda nake muku, ku kira allolin. Sammuhum, sammu asma'ahum, ku kira su one by one. Ku ce akwai Lata ya halitta mana kaji, kajin da muke ci Lata ne ya halitta mana su. Uzza shi ya ba mu kifin da muke ci. Manata ya ba mu tufafi. Ku kawo allolin naku ɗaya bayan ɗaya, ku kira sunansu, ku ce mun ga abin da wane ya muku, wannan Allahn ga abin da ya muku, wannan Allahn ga abin da ya muku. Ina fata an gane ku? Ku kira su. Tunda babu su ƙarya ne. To am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi, ni Allah ni ne za ku ba wa labarin abin da ban san da shi ba a doron ƙasa? Duk abin da kuke na san da shi, ba abin da za ku bani labarin shi da yake ɓoyuwa a gare ni. An bi zahirin min alƙaul, ko ku bayyana ko ku bayyana duk komai a bayyane in ji Allah, ina sane da shi, ba za ku taɓa ɓoye mun ba. Saboda haka abin da kafurai suke yi da mushrikai na bautawa gumaka suka bar Allah, wannan son zuciya ne kawai. Shaiɗan ne ya ƙawata musu haka, zukatansu ne suka ƙawata musu haka. Bal zuyyina lillazina kafaru makruhum. Kawai wato shaiɗan ya zayyana ma kafirai son makirci sama da imani. Shaiɗan ne ya zayyana wa kafirai, ya ƙawata ma kafirai a saddun an sabilillah, datse mutane daga yin imani da Allah. So abin da suke so kar a yi imani da Allah, abin da suke so kar da'awa ta zo, abin da suke so kada a ji kiran sallah, abin da suke so kar a ga masallaci, kar a ga makarantar islamiyya, kar a ji karatun Ƙur'ani, kar a ga mata cikin hijabi. Su abin da suke so duk wani abu da yake da alaƙa da Allah a datse shi kawai, kawai a rayuwa haka kawai. Wanda ya ce shi kuma zai yi, sai aka ƙawata musu yi wa mutumin nan makirci, sai an ga bayan shi. Ina fata an gane. Shi yasa in kana da gaskiya ko a aikin ofis ba a son irinka. In aka kawo ka director ce kai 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 kai, ya an fayi canji fa, an cire oga, kun san wanda aka ka wane wane mai hana ruwa gudu nan, wane ruwa yake hana gudu? Mai hana a ci haram, mai hana a yi ha'inci. To za ka ga ta dalilin zuwan shi sai Allah ya jarrabi waɗansu da shiga 'yan tsubu da bokaye, a mai binne-binne, a binne mai a ofis, a ajiye mai a nan, a mai kaza, wai don ya tashi kawai a ta cin haram. Saboda haram ɗin shaiɗan ya ƙawata ma wani cin haram shine kawai tafarki ta rayuwa, tafarkin rayuwa. Subhanallah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya ɓadda shi bai nufe shi da shiriya ba, fama lahu min hadin, wallahi ba wanda zai shiryar da shi. Duk inda za a kai shi, ka ja masa ƙur'ani daga farko har ƙarshe ka bayyana masa, wallahi ba zai shiryar da shi ba. Ka kawo masa dukkan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, zukatansu sun yi tsatsa, sun yi tsatsa. Wallahi sai ka ga wani yana samun albashi 200,000, 200,000, wani yana fama da 20,000, 30,000, amma wallahi sai ya karɓi cin hanci. Ɗan 500 sai ya karɓa, 200 sai ya karɓa, 100 sai ya karɓa. Kullum Sai shaiɗan ya zayyana masa ai waɗannan da suke samuwa, sai shaiɗan ya sanya maiƙo sama da wannan 200n da yake samu, 200,000 nan, sai shaiɗan ya nuna masa idonsa ya ƙwallafa ransa a wannan cewa su suka fi, su suka fi. Ai ka riƙa ajiye wancan 200,000n, kaga ba mai taɓa maka su. Wannan sai a riƙa cefane da su, a riƙa biya ma yara school fees, a riƙa kaza kaza. Wancan in ka tashi ka gina gida, ka sayi mota, ka sayi menene, sai ya riƙa ɗura wa 'ya'yan shi da iyalansa da kansa haram. Wanda manzo Allah ce kullu lahmin nabata bi suhti fannaru aula bi. Duk tsokan da ta tsira a jikin mutum da kuɗin haram da ƙazanta da datti, wallahi wutan jahannama ne ya dace da ita, ba aljanna ba. Aljanna ba ta karɓan baƙoncin ƙazami, ƙazantaccen jiki mai dauɗa. Aljanna ba ta karɓan shi. To haka ake zayyana wa mutum. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Me ya sakamakon su? Bismillah.
مثل الجنة.
Ai baka abin nan ba. Okay, sakamakon su lahum azabun, suna da wata irin azaba irin waɗannan mutanen fil hayati duniya, tun a nan rayuwarsu ta duniya za su fara gamuwa da azabar. An san azabar ita ce Allah ya ƙaddaro wani yaƙi ko jihadi a kakkashe su, a sassare su, a harbe su. Shine azabar da za su fara ɗanɗana a nan duniya. Sannan wala azabul akhirati, sannan kuma Allah ce wallahi azabar lahira ita kuma ashaqqu, wato tafi tsananin wahala, tafi ta nan duniya wahala. Wa ma lahum min Allah, sannan idan azabar duniyan an zo kashe su a nan duniyan da azabar da za su haɗu da ita a gobe kiyama, duk nan duniyan da kiyaman, ma lahum min Allahi min waq, ba su da wanda zai kare su daga Allah. Waƙin bi ma'ana waƙa yaƙi, wato ba wanda zai kare su, yaƙihim zai kare su min azabillah na lahira kenan. Ba su da kuma wanda zai kare su daga azabar Allah da za ta afka musu lokacin yaƙi a nan duniya, ba mai kare su. Allah idan ya sako abu ya sako shi, ba wanda isa tunkuɗe shi kawai. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Wanda Allah ya rubuta masa zai mutu din a wajen dagan, ko da yana kwanci a gida ranar sai ya fita ya je inda Allah ya rubuta masa za a karɓi ransa, sai ya je an kashe shi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan shine sakamakon masu zagon ƙasa, masu fito na fito da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu koma wajen amsa tambayoyi. Tambayoyin ga su kamar haka. Ta farko tana cewa assalamu alaikum malam, a wurin addu'a zan iya cewa Allah ka maida wa duk wani mai nema na da sharri, mutum ko aljani, ko da girman zarra, ko Allah ya maida mishi sharrin shi, babu laifi mana. Wa min sharri hasidin idha hasada. Allah ya kare ka daga sharrin shi, duk abin da ya kulla Allah ya mayar masa. Wannan babu laifi, wannan babu laifi. Tambaya ta biyu tana ce assalamu alaikum malam, dan Allah ina son a sa ɗan uwana cikin addu'a, yau sama da shekara 2 kenan yake cikin wata matsala wanda har yanzu an kasa samun mafita, saboda haka muna neman addu'a Allah ya kawo mishi mafita da ƙarshen matsalar da yake ciki. Allahumma amin. Albarkacin ayoyin Alkur'ani da muka karanta, muna kuma tawassuli da azumin da ke bakinmu da zaman da muka yi a ɗakin Allah da ayoyin da muka karanta, Allah Ubangiji ya fidda shi cikin matsalar. Allah ya kawo ƙarshen ta cikin sauƙi da dukkan masu matsalolin da su ba su rubuta ba, da wanda mu ma ba mu san da su ma ba, Allah fidda kowa cikin matsala. Allah sada shi da dukkan alkhairi, wanda kuma suka fada cikin matsala Allah Ubangiji ya sa kafara ne a gare su. A ta uku tana cewa a malam, wani lokaci idan Allah subhanahu ta'ala zai magana sai ya dinka cewa mu, mu, ko mu muka sa shi ya yi kaza, wato ya kawo shi a jam'i, plural form.
Wai malam, mai Allah ke nufi da cewa mu ɗin ne da yake cewa? Yana nuna isa ne da cika da kamala da izza da takama. Ko ɗan adam yana cewa mu, ka je fada ka ce na zo gaishe ka ya kai mai martaba, ya ku ake cewa. Ranka daɗe, ai ku ne garin, ranka daɗe, ai mai martaba, sai abunda kuka ce, abunda kuka ce ai shi za a yi. Za ka ce abunda ka ce, ya mai martaba an zo gaishe ku, ai ba za ka ce an zo gaishe ka ba, ka nuna daidai girman shi ka bashi. Ina fata an gane, ƙasaita ne da girma kawai. Ina fata an gane, ba wai yana nuna allolin suna da yawa ba ne, a'a. Idan ɗan adam zai faɗa, Allah shi ya fi cancanta ya faɗa, domin shi ne malikul mulk, mamallakin masu mulkin ma gaba ɗaya. Sai kaman a suratu Maryam aya na 16 da yake cewa, so she took a veil to screen herself from them. Then we sent to her our spirit, and there appeared to her a well man abun nan. Lokacin fattakhazat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyan qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan. So we sent her, fa arsalna, muka aika ma ita Maryam ruhin mu shine Jibril, fatamathala laha, we bi ma'ana I. Allah yana faɗa ne a matsayin cewa yana da kamala. Ta in ka faɗa he kaɗan akwai ɗan girman kai haka da ɗan yabon kai, mutum baya faɗa, waɗansu ne suke faɗa masa. Ka ce ko mutum yana alfahari ya ce kai mu muka kafa garin nan fa, mu muka kawo islamiyya nan garin, mu ne, mu za a gaya wa magana, mu muna nan da ranmu. Ina fata an gane. Tambaya ta ƙarshe, assalamu alaikum. Akwai wani tambaya ce ta kusa da ta ƙarshe, tana cewa malam ina roƙon addu'a daga al'umman musulmi saboda mijina da yake fama da rashin lafiya, Allah ya bashi lafiya kuma ya sa jinyar da yake yi kafara ce a gare shi. Allahumma amin. Allah ba shi lafiya ya sa kafara ne. Da dukkan 'yan uwa marasa lafiya, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Tambaya ta ƙarshe tana ce assalamu alaikum malam, tambaya akan zakka. Shanu za a haɗa, za a shanu za a ba da zakka daga guda 5 kamar raƙumi, wato tinkiya ɗaya a 5. A'a malam, a'a. Ko raƙuma in sun kai 5 ai ba raƙuma ake cirewa ba. Raƙuma kafin a fara taɓa cikin raƙuma sai sun kai 25. Duk lokacin da suka kai 5 sai a cire tumaki, in suka kai 10 sai a cire su, a riƙa cire tumaki sai sun kai 25. Kaga garke ya ɗan haɗu ai, sai a fara taɓa raƙumi guda ɗaya 'yar shekara 2. Shanu kuma sai sun kai 30 sai a cire ɗaya wanda ta cika shekara ɗaya ta shigan ma 2. Hakanan tumaki kuma sai sun kai 40 malam, kuma a shekara ka cire ɗaya, amma sai ya zama to rigima, ka ji abu ya gagara. Zakka sai ta kai shekara ka raba ta 40 ma malam, 40, miliyan 2 ka raba shi 40, ina jin miliyan 1 da dubu ɗari kusan takwas ne haka yanzu shine nisabin zakka na dukiya. In yau ka fara samu, Allah ya ce kar ma a fitar. Yau ka fara samu, sai kai makin date din 15 ga watan Ramadana na 2021, 2021. Yau ka fara samu, Allah ya ce to kar ka cire a yau, sai next year 2022 Ramadan sai ka cire shi ɗin ma abin da wannan kuɗin da abin da kake samu kake ɗorawa sai ka raba shi fa kashi 40 fa. Duk zakkan miliyan 1 dubu 25 ne fa. Wallahi sai ya gagara, kuma sai shekara an baka 975,000, ka yi ta ci, ka yi ta ci, shekara in ta zagayo ka cire 25,000 ka bayar, amma sai ka ga wani sa'in abu ya gagara. Kuma Allah ya yadda in buƙata ta cinye su kafin baɗin ba komai.
Amma sai abu ya gagara. To Allah Ubangiji ya ba mu zukata. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa da'aka wa da'a ad-din ya qawi ya azizu ya rabbal alamin. Mun ga muna yawan gani ta'addanci da ake yi ma al'umma da zubar da jini, da wanda aka yi a Imo ne ko na mene, aka kashe waɗansu bayan Allah, matan Fulani da yaransu da dabbobinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya masaka ma al'umma da ake cin zarafinta, ake zubar mata da jini. Masu aikata wannan, Allah Maɗaukakin Sarki cikin jinkirtawa da yake musu, Allah ya yi saurin gaggawan kama su. Allah ya yi gaggawan nuna mana ayoyi akan masu zaluntar mutane, masu zubar da jinanensu, masu cin mutunci, masu tozarta su, wanda yara ƙanana ma ba a nuna rahama. Ya Allah, kai ne arhamar rahimin, wanda bai tausaya ma ƙaramin yaro jariri ba ya halaka shi. To ya Allah, ka tsananta kamunka da azabanka da damƙanka a gare su. Allah, ka raba mu da sharrinsu a duk inda suke. Allah, ka amintar da garuruwan al'umman musulmi, ka amintar da wuraren ibadansu, ka amintar da wuraren sana'ansu, ka amintar da wuraren neman abincinsu, ka amintar da addininsu da su ɗin gaba ɗaya. Allah, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.